Mazan Jiya. Muhammad Babangida ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya da ke zo muku daga shafin MB Mafara da ke a manhajar YouTube. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ke bibiyar tarihin muhimman mutane da suka taka rawa domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga tarihin Dr. Bukar Shu'aib, gogaggen malamin kiwon lafiyar dabbobi, masanin harkokin noma, gogaggen ma'aikacin gwamnati. Shekaru da dama da suka shuɗe, 'yan asalin yankin Arewa sun bayar da gudunmuwarsu domin ci gaban Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Cikin irin waɗannan bayin Allah kuwa har da Bukar Shu'aib, wanda gogaggen ma'aikacin gwamnati ne, masani a fannin noma da kiwo, kuma ƙwararren likitan dabbobi, wanda shi ne ƙwararren likitan dabbobi na farko a Najeriya. An haifi Bukar Shu'aib a garin Gaidam, wadda ke jihar Yobe a yanzu, a shekarar 1927. Ya fara da karatun addini kafin ya shiga makarantar elementary a shekarar 1934. Ya yi makarantar middle a Maiduguri a shekarar 1938 kafin ya wuce kwalejin Barewa da ke Zaria, inda a nan ya kammala karatun shi a shekarar 1948. Bukar Shu'aibu bai yi ƙasa a gwiwa ba, domin ya ci gaba da neman ilimi. Ya tafi birnin London ta ƙasar Birtaniya a shekarar 1949, inda ya halarci jami'ar Liverpool, wato Liverpool University, kuma ya karanci fannin lafiyar dabbobi. Ya kammala a shekarar 1954. Har wa yau ya halarci kwalejin ƙwarewa a fannin lafiyar dabbobi, kuma daga shekarar 1957 zuwa 1958 ya ƙara samun takardar diploma a wani fanni na ilimin lafiyar dabbobi, wato Tropical Veterinary Medicine. Bukar Shu'aib ya fara aiki da gwamnatin Arewa a shekarar 1954 a matsayin malamin lafiyar dabbobi. Ya riƙe mukamai a gwamnatin Arewa, musamman tun daga ofisa har zuwa mataimakin darakta da darakta a ma'aikatar noma da inganta kiwo, har dai ya kai matsayin babban sakatare, wato permanent secretary, a ma'aikatar dabbobi da gandun daji ta Arewa a shekarar 1960. Ya kasance a wannan matsayin har zuwa 1967, bayan da aka yi juyin mulkin farko wanda ya sanadiyar mutuwar su Ahmadu Bello Sardauna. Biyo bayan juyin mulkin ne gwamnatin tarayya ta ga buƙatar inganta aikin gwamnati, musamman na tarayya, inda aka nemi gogaggun ma'aikata daga kowane ɓangare na ƙasar nan da su koma aiki a ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Gwamnatin Ironsi ta yi haka ne domin tabbatar da Najeriya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, kuma ta nuna buƙatar kowane yanki ya kamata ya samar da manyan ma'aikatun gwamnati domin kowane yankin ya ji ana yi da shi a ƙasar nan. A Arewa, Bukar Shu'aib na daga waɗanda Arewar ta tura, domin yana daga manyan gogaggun ma'aikatanta. A lokacin da ya bar gwamnatin Arewa, yana a matsayin babban sakatare a ma'aikatar ta dabbobi. Bayan da ya koma gwamnatin tarayya, an naɗa Bukar Shu'aib a matsayin babban sakatare, wato permanent secretary, a ma'aikatar noma da albarkatun ruwa, Agriculture and Water Resources, a shekarar 1968, kuma ya riƙe wannan mukami na tsawon shekaru 10 har zuwa 1978, inda kuma daga nan aka tura shi ƙasar Italiya a matsayin jakadan Najeriya, wato ambasada, tun daga shekarar 1978 zuwa 1980. Daga 1981 zuwa 1983, bayan an yi zaɓen Shehu Shagari, Shehu Shagarin ya naɗa Bukar Shu'aib a matsayin mai bashi shawara akan harkokin tsaron ƙasa. Wannan ya nuna gogewa da ƙwarewar Bukar Shu'aib, wanda ba a kawai fannin noma da sanin lafiyar dabbobi take ba. Bayan juyin mulki, gwamnatin soja ta shugaba Muhammadu Buhari ta naɗa Bukar Shu'aib matsayin ministan harkokin ruwa da aikin noma. Ya riƙe mukamin ne na shekara ɗaya, 1984 zuwa 1985. Bukar Shu'aib ya riƙe mukamai da dama, musamman a matakin gwamnatin tarayya, da suka hada da shugaban hukumar kare muhalli, wato chairman Federal Environmental Protection Agency, daga shekarar 1988 zuwa 1992. Ya shugabanci kwamitin bayar da shawara na ƙasa kan ci gaban harkokin noma daga shekarar 1992 zuwa 1999. Yana daga cikin 'yan Najeriya da suka wakilci ƙasar a taron yanki na hukumar samar da abinci ta duniya tun daga Shekarar 1983 zuwa 1984. Shi ɗaya tilo ya wakilci Najeriya a babban kwamitin tuntuɓa na bincike a fannin inganta aikin noma na ƙasa da ƙasa 1974 zuwa 1977. Tun daga shekarar 1974 har zuwa 1976, Bukar Shu'aib ne shugaban West African Rice Development Association. A shekarar 1975, Bukar Shu'aib memba ne na cibiyar inganta lafiyar dabbobin gida ta duniya, duk dai a fannin abinci da kiwo. Bukar Shu'aib ya kasance memba na kwamitin amintattu na cibiyar binciken takin zamani ta ƙasa da ƙasa daga 1981 zuwa 1988. Ya zama mamba a hukumar muhalli ta Majalisar Ɗinkin Duniya 1985 zuwa 1987 da dai sauransu. Bukar Shu'aib ya horas da manyan ma'aikatan gwamnati waɗanda suka yi shura a Najeriya da dama tun a lokacin da yana gwamnatin Arewa har ya koma gwamnatin tarayya. Bukar Shu'aib ya rasu a shekara ta 2006 a birnin Maiduguri na Borno bayan fama da rashin lafiya. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan lokaci. Domin sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a danna mana subscribe a MB Mafara da ke manhajar YouTube. A madadin duk waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, sunana Muhammad Babangida nake muku sallama da fatan alheri.